Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sabon saƙon da Donald Trump ya aika zuwa ga Iran. A taƙaice, Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya aika da saƙon gargaɗi zuwa ga Iran cewa lokaci ya ƙurewa Iran ɗin, cewa ta gaggauta zuwa ta zo a zauna a teburin shawara domin sake dawo da yarjejeniyar nukiliya, don Iran ɗin ta rissina a gaban sharɗan da Amurka take so ta. Ina nufin abin da Trump yake nufi kenan. Trump ya yi wannan rubutu ne a shafinsa na Truth Social, wanda shafin nasa na Truth Social shafi ne da Trump ya saba sharhi ko sanarwa akan wato alakar Amurka a siyasance da ƙasashen duniya cikin diplomasiya da yaƙi. Kusan shafin na Truth Social yana nema ya zama kamar ofishin Donald Trump a social media. Shi yasa duk wani sako wanda yake da muhimmanci galibi Trump ɗin yakan saki a shafin nasa. Ko da yake wannan ba shi ne ya fara ba, haka yake al'amarin a kusan wajen shugabanni, sukan faɗi wasu abubuwan galibi a shafukansu. To amma shi Trump, ko mu ce siyasar Amurka, su sun shahara kusan sama da sauran wasu ƙasashe akan wato mayar da kafarsu ta social media wajen da za su riƙa tattauna al'amuran da suka shafi siyasa da wasu abubuwa da suke da alaƙa da ofishinsu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran a wannan lokacin lallai lallai ne Iran ɗin ta sake komawa teburin shawara. Mun riga mun yi tsokaci game da yarjejeniyar nukiliyar Iran wacce Iran ɗin ta yi facakali da ita bayan da Amurka ta fice daga cikin yarjejeniyar. Fitar Amurka daga cikin yarjejeniyar na nufin sake dawo da Iran haraji. Kamar da muka faɗa, an cimma matsaya ne a cikin yarjejeniyar domin taƙaice haraji ga Iran, ita ma kuma Iran ɗin ta sassautawa kanta, wato ta sassauta tsare-tsaren samar da makaman nukiliya. A taƙaice, an cimma matsaya kan Iran za ta daina, wato za ta rage uranium ɗinta, ta rage makaman nukiliya, shirye-shiryenta na makaman nukiliya, ko da bata daina gaba ɗaya ba, amma ta rage, ta koma baya. Wannan shine yarjejeniya aka gina, wannan shine abin da aka gina yarjejeniya aka yi. Ita kuma Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta wato sassauta mata takunkumi. Tun a baya mun faɗi cewa Iran ta kalli wannan a matsayin yaudara, cewa in har za ta rage, to abin da ya kyautu shine a janye takunkumin gaba ɗaya, domin Iran tana ganin cewa an ce an sassauta mata takunkumi a wani abin banda wani. Daga cikin abin da ba a sassauta mata ba akan abin da ya shafi tsaro, har yanzu Amurka na kallonta a matsayin 'yar ta'adda. Haka zalika abin da ya shafi kasuwanci, hana siyar da man fetur ɗin Iran da sauran abubuwa waɗanda wato Amurka take ta yi, hadda ƙoƙarin lafta haraji akan ƙasashe waɗanda suke ci gaba da hulɗar man fetur da ƙasar Iran. Haka zalika Donald Trump ɗin ya gargaɗi Iran game da jiragen yaƙin Amurka. A cewar sa, yanzu haka jiragen yaƙin ruwan Amurka, a jiragen, me ake cewa, jiragen yaƙi na ruwa na Amurka na ci gaba da saɗaɗa yankin Gulf, suna can suna yin sansani, wanda hakan na nufin Amurka za ta iya kaiwa Iran hari a ko da yaushe. Wannan barazana ta Donald Trump wacce a shafin sa na Truth Social, wacce ake kallanta a matsayin za ta sake buɗe sabon shafi a rikicinta da Iran, ya ta ɗauki hankali matuƙa. Ana kallon wannan wani yunƙuri ne Amurkan ta yi mai zafi domin kifar da ita wannan gwamnati, musamman kasancewar a cikin barazanar ya alakanta Iran, ya masa siffanta ta da ƙasar Venezuela, cewa abin da ya faru a Venezuela yana iya faruwa da Iran. Menene abin da ake gani Trump zai iya yi makamancin na ƙasar Venezuela? Shin Amurka za ta yi kutse a cikin ƙasar Iran kamar da cewa ƙasar Venezuela? Ba shakka wannan abu ne mai kamar wahala, sai dai ga dukkan alamu suna nufin za su yaƙi ƙasar ta yadda yaƙi zai iya bayuwa ga kifar da ita wannan gwamnati. Sannan kafa hujja da suka yi da Venezuela ya nuna yadda Amurka ta yi amfani da Venezuela wajen razana duniya, tana kuma tutiya da hakan, tana ɗaukar abin da ta yi a Venezuela a matsayin wata jarumta ɗaya-ɗaya wacce za ta iya barazanar ƙasashen duniya da ita. Wannan shi ne halin da ake ciki, kuma abin da ke karfafar abin da muka ambata na cewa wani shiri ne na kifar da gwamnatin, matsin lamba ne mai ƙarfi, ko dai gwamnatin ta zo ta amince da wannan yarjejeniya wacce abubuwan da za su biyo baya na sharuɗa sun fi na baya tsauri. In Iran bata amince da na baya ba, to wanda za a koma za su iya fin tsauri. Shi kansa Trump ɗin ya tabbatar da hakan. To kaga wannan matsin lambar yana nuna cewa lallai lallai ne Amurka tana shirin wato aiwatar da abin da ta faɗa idan har ba a wato cika mata abin da ta buƙata ba. Abin da ke ƙarfafa haka, shugaban gwamnatin Jamus a halin da ake ciki yanzu ya yi tsokaci akan alakar wato makomar Iran, inda ya ce wato kwanakin gwamnatin Iran sun kusa karewa.
Cewa kwanakin gwamnatin Iran sun kusa karewa, hakan na nufin yana da masaniya game da shirin da suke yi ga Iran ɗin. Sannan a cikin haka akwai barazana ga Iran ɗin dan cikin ta tsore ta ainihin sallama bukatun Amurka. A irin wannan yanayi na tashin hankali da razani, Turkiya ta yi martani game da shirin Amurka, tana mai kira da a koma teburin shawara. Tana alakanta harin da Amurka ke shirin kaiwa Iran da zalunci da karya dokar ƙasa da ƙasa. To yan masu kallo, Allah muku rahama. A irin wannan yanayi na ƙaƙƙarfar barazana, tambayoyi suna iya zuwa zuciya. Abu na farko shine, shin idan wannan yaƙi ya ƙullu, hakan na nufin Amurka za ta iya murƙushe Iran cikin sauƙi, ko kuwa sai an yi wani gagarumin yaƙi wanda ƙarshe Amurka ɗin tana iya ƙin yin nasara, makamancin abin da ya faru a Afghanistan? Ko abin da ya faru a yaƙin kwanaki 12 ne zai maimaitu, inda za a fafata, ƙarshe a dakatar da yaƙin ba tare da Amurka ta biya buƙatar ta na ganin bayan wato Iran ɗin ba? Tambaya ta biyu da za ta iya zuwa zuciya, ina ƙasashen da suke ƙawaye ne na ƙasar Iran? Ina ƙasar Rasha, ina ƙasar China, ina Koriya ta Arewa? Musamman kasancewar a wannan lokacin Iran ta ƙara ƙarfafar alaƙarta da waɗannan ƙasashe, inda suka sake wato ƙarfafar alaƙar tsaro da suka sake samar da sababbin shirye-shirye da suka shafi alaƙar tsaro a tsakaninsu. Ba shakka idan aka gwabza wannan yaƙi, abu ne a fili, abu ne a fili, shi yaƙi kamar mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifar ba. Amurka tana iya nasara, Iran tana iya nasara. Sai dai nasarar da Amurka za ta yi ba mai daɗi ba ce. Nasarar Iran za ta iya zama nasara ce a ƙarƙashin faɗuwa. Wani zai ce, me kake nufi da nasara a ƙarƙashin faɗuwa? Na'am, bari in sharhin magana ta. Amurka tana iya nasara. Nasarar Amurka a cikin wannan abun shine kifar da wannan gwamnati. Ko da Amurka ta kai hari, ta yi kashe-kashe, ta zub da jini, ƙarshe bata ci nasarar kifar da gwamnatin ba, ta faɗi. Hakan na nufin abu na biyu shine Iran ta yi nasara ƙarƙashin faɗuwa. Ma'ana, a lokacin da aka shigo aka yi wannan yaƙi, aka yi asarorin rayuka, wanda ga dukkan wanda ya san lissafin yaƙi ya auna a ƙarfin Amurka da na Iran, Iran za ta tafka asarori manya-manya a cikin wannan yaƙi. Idan yaƙin ya zafi ya haɗa da kai har-hare cikin ƙasar, zai iya yiwuwa abin da ya faru tsakanin Isra'ila da Hamas ya faru, zai bayi ga kashe mutane da yawa fararen hula, zai bayi ga kashe jami'an gwamnati da yawa na Iran, za a yi kaza. Wala Allah yana iya haɗa da Khamenei, wanda tuni ƙasashe na 'yan gwagwarmayar duniya sun fara gargaɗi in wani abu ya samu Khamenei. Misali, Ansarullahi Houthi da karin Yaman sun gargaɗi Amurka, idan wani abin ya samu Khamenei, hakan yana nufin shigar su yaƙi da Amurka gadan-gadan, kamar yadda wato dakarun wato Hezbollah na Iraki, Kata'ibu Hezbollah na Iraki, su ma sun aika da gargaɗi cewa in aka sake aka taɓa Sheikh Khamenei, hakan yana nufin an shelanta yaƙi mai gabewa, wato na gama da ake cewa ruwan dare gama duniya, yaƙin gabaki ɗaya a wannan yanki. To kaga kenan idan yaƙin ya zafi, daga nasarar da za su iya samu shine su kashe shugabanni, wala Allah zai iya haɗa da shi Sheikh Khamenei a bisa shirin da Amurka take, duk da yake tana jin tsoron aiwatar da hakan. To ko da ta yi nasarar hakan, idan ba su kifar da gwamnatin ba, tana nan a matsayin gwamnati, ba su yi nasara ba. Wala Allah in sun kashe shugaban ƙasa sun yi nasara. Sun yi nasara, ya danganta da nawa za su Rasha. In dai Khamenei yana nan, za a kafa wani shugaban. Matukar ba su yi nasarar kifar da tsarin juya hali ba, suka kawo wani tsari da za su ce a zo a yi zaɓe, a kawo shugaba ɗan gidan sha ya dawo, ko su kawo wanda suka ga dama da zai musu biyayya, to hakan yana nufin sun faɗi. Ko da sun kashe waɗanda suka kashe a cikin ƙasar, inda ba su kifar da gwamnatin ba, kaga sai a ce a nan Iran ta yi nasara a ƙarƙashin faɗuwa, Amurka kuma ta faɗi a ƙarƙashin nasara. Wannan shine abin da ake hasashe zai iya faruwa idan yaƙin ya gwabzu. Bari mu tafi kan janibi na biyu. Tambaya ta biyu da ka iya zuwa zuciya shine, yaya ƙawayen Iran za su yi? Za su sa ido a gama da ita, a yi mata abin da aka dama? Hakikanin gaskiya, abubuwan da suka faru a baya darasi ne. Yaƙi tsakanin wasu ƙasashe da wasu baya na nufin wata ƙasa ta shigo ba in ba wata yarjejeniya. Ina nufin misali ƙasar NATO, sauran ƙasashen NATO suna iya shigo mata ita wannan ƙasar idan buƙatar haka ta taso. To kaga wannan wani alliance ne da yake akan wannan. To ita ma Iran tana da makamancin irin wannan alaƙar da waɗancan ƙasashen. To kaga kenan abin da ya faru a yaƙin Rasha da Ukraine shine zai maimaitu. Ƙasashen NATO ba su iya shigowa Ukraine ta kai tsaye ba don gudun kada ƙawayen wato wannan Rasha su shigo. Ba su iya shiga kai tsaye ba, sai shiga ta bayan gida ta hanyar tallafa mata. To haka anan ma Iran ba za ta samu Rasha da China su iya shigo mata ba don su taimaka mata da Koriya ta Arewa da sauransu, sai dai su taimaka mata da makamai da madadi na soji ta ƙarƙashin ƙasa. Amma shigowa cikin ƙasar da nufin su kori Amerika yana nufin yaƙin duniya na uku, wanda wannan shine abin da ake jin tsoro. Da haka wasu waye za su iya shigarwa Iran a wannan lokacin? Ba shakka su ne waɗanda suka yi barazana daga cikin wanda Iran ta rena, 'yan Hezbollah na Lebanon, kamar da ina ji Na'im Qasim, na'am, Na'im Qasim shi ma ya barazana, ya ambaci cewa Iran, Amurka tana kaiwa Iran hari, to ta fa shiga yaƙi ne da Hezbollah.
Kamar yadda su ma Husi suka yi, haka zalika Hezbollah na Iraki suka yi. Da haka irin waɗannan ƙungiyoyin suna iya koma yaƙi na kai tsaye da ainihin Amurka, amma sauran ƙasashe manya waɗanda suke ƙasashe masu cin gashin kansu ba za su iya shiga cikin yaƙin ba saboda abin da muka ambata. To saboda haka an yi wa Iran gargaɗi, kuma Iran tun a baya ta yi tata wato barazanar, ta yi nata gargaɗin cewa in aka yi yaƙin za ta yi sama da abin da ya faru a yaƙin kwanaki 12. To saboda haka halin da ake cikin yanzu abu ya ɗauki zafi. Iran tana buƙatar addu'o'inku a matsayinta na ƙasar musulmai 'yan uwanku. A yi mata addu'a akan Allah ya kare ta daga makircin maƙiya. Ba shakka Trump ya ƙullata Iran, tana cikin barazana mai girma. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.